Rabbana na tuba, yanzu dai kan fara. Na bi Allah na shirya tun da dai kan fara.
Yanzu kai kan fara, ka bi hanyar tsira. Rabbi na san mai san shirya yayo kan fara.
Na bi Allah na shirya yanzu ni dai.
Kafara.
In mutum ya yi nadamar laifuka ne.
Kafara.
Rabbi na karɓar tuba ne kun ga dai kan fara.
Musulmi ya bar hanya bar gudu ne.
Dai kan fara.
Sai ka janyo shi da soyayya kai kwabo ne.
Dai kan fara.
Ko aka yi dace zai shirya har yayo kafara.
Sahiba ke kika zan fitilar haskakawa.
Kafara.
Don kwake ce kika zami inuwa na shigowa.
Kafara.
Bashi shirya kin nunawa na bi hanyar tsira. Rabbana na tuba, yanzu dai kan fara. Na bi Allah na shirya tun da dai kan fara.
Yayo kafara. Yanzu kai kan fara, ka bi hanyar tsira. Rabbi na san mai san shirya yayo kafara.
Dai kan fara.
Na ci riba kan riba na yi dace. Na yi nuni yau kan shirya fa'ida ce. Shi yasa san ka da jajirce gashi yau ne gyara.
San ki gona ya zama sujira na sakawa.
Kafara.
Don kwa yau gashi asiri na kin rufewa.
Kafara.
Zuciya ta bar yin shagala zulumi yayi kaura.
Zuciya san ka yana da duwa ko da yaushe. Zan riƙe san ka cikin raina na ya hasashe. Rayuwa ta ta inganta damuwa ba saura.
Rabbana na tuba, yanzu dai kan fara. Na.
Bi Allah na shirya tun da dai kafara.
Yanzu kai kan fara, ka bi hanyar tsira. Rabbi na san mai san shirya in yayo kan fara.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ban fushe ku ba.
Allah sarki. Wato Alhaji, mu wakilai ne na Alhaji Jafaru, wato baban yaro Faruku.
Na'am.
Mu wakilai ne, wato mun zo neman auren yarka ne, Aisha.
To, Aisha.
Aisha, madalla.
To.
To shine turo mu don a tabbatar da wannan al'amari.
Wa alhamdulillah, na ji daɗi. Kuma na yi murna don wani abu ne na farin ciki ga uban da yake da ya aka zo aka ce ana neman auren yarsa.
A gaskiya.
Wannan wani abu ne da ya kamata a yi murna, a farin ciki.
Gaskiya.
‘Ya'ya da yawa, amma aka ware aka ce taka ake so, wannan abin daɗi ne wannan.
Gaskiya.
Yawwa, yawwa. To amma na da buƙatar a ɗan bani lokaci saboda nima daga ɓangare na in taɓi yarinyar.
Gaskiya.
Na ji yaya yaron yake a tare da ita, saboda ƙarfe shi ɗaya baya ƙara.
Gaskiya ne. Sai an haɗa shi da wani ƙarfen.
Yawa. To wannan shine tunanina.
Madalla.
To amma dai duk abin da ake ciki, idan na bincike ta sai in neme ku.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To mu dama din ai ba koyayyu wani, Alhaji.
To.
Ni ai mu da sirri nake. Shi ko wannan shine Tanimu ai.
To, nakan ji shi a radio.
Shine Tanimu.
Wallahi.
To Alhaji, za mu koma, Allah ya saka da alheri.
To, na gode.
Muna kuma saurare.
To, ba da madalla.
Madalla. Madalla.
A cikin samarin Aisha, waye Faruk? Saboda waɗansu mutane ne suka zo wai wakilansa ne, suna so su nemi auren Aisha.
Ban sani ba.
To kirata, kirata.
Aisha! Aisha! Taho. Faruk.
A cikin samarin ki, wane ne wanda kika ji ya kwanta miki a rai shi kike so zaki aura?
Faruk, Abba, Faruk fa shine wannan dan daban da nake gaya maka, wai shi take so.
Aisha, baki da hankali ne? Ina hankalinki kike rasa wanda zaki aura sai mutumin da yake shaye-shaye? Ashe shaye-shaye kike baki san abin da yake ba?
Abba, ya yi Nura sanin da iya Faruk kenan da can can. A sakamakon binciken da na yi, Baba, Faruk yanzu mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, kuma kamilallen mutum ne. Da ya shaye-shaye, amma ban da yanzu, da ya sani.
To me dogaran ka yanzu baye?
Dogaro na ya daina, baya yi. Kowa ya san yanzu mutumin kirki ne da duk inda ya wuce da duk inda bi. A sakamakon binciken da na yi shine har yaya Nura ya ganna a bakin club ya zo yake gaya ma.
Mabo.
Na Abba.
Na ji, na gamsu, na kuma yadda. Amma abin da nake so ka gane, ba zan iya ɗaukan ƴata ƙwaya ɗaya tak in danka mutumin da yake shaye-shaye ba, ba zai yiwu ba. Ko ya daina, dan me isa ya daina? Ita da shi ne suka yi magana, ko a'a dan yana son ta ne ice ya daina? To ya fa daina ne ya kafin ya aure ta. Idan ya aure ta kuma fa, mu ba mu da iko a kanta, shine mai iko a kanta. Idan ya koma kan harkarsa ya zamu?
Gaskiya ne, Abba.
Ba zai koma ba, Abba.
Kai, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ka faɗa, Daddy.
Aisha, abin da nake son ki da shi, ki kwantar da hankalinki, ki tattaro tunaninki da soyayyar da kike da shi, ki bani.
Saboda za ki kasance cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da jin daɗi idan kin aure Aisha. Kuma baki san wani abu ba, ki tuna fa Hausa na cewa bin na gaba bin Allah. Ki bi abin da iyayenki suka nufe ki da shi. Saboda ni ne.
Ka tsaya ka ji. Na bi umarnin su kuma ina kan bi umarnin su. Ni ba wani abu ne, alƙawari na ɗauka kuma na ɗauka kuma ina son sai na cika alƙawarin nan ba don wani abu don haka.
To ai yaron da kike faɗa Aisha mashayin giya ne.
Mashayin giya na? Wa ya gaya maka mashayin giya ne eh? Ka tabbatar yana shan giya? Ko kuma ka ce da yana shan giya? Kar ka sake ka sake furta wannan furucin a bakinka. In ba haka ba zan maka abin da bai dace ba. Kai ka isa ya min alƙawarin ba zai sake shan giya ba, ya dai sha giya a da amma yanzu ba zai sake shan giya ba, kuma ya daina shan giya yanzu. Ya kuma min alƙawari kuma ya cika alƙawari na, kuma ni ma tabbas zan cika masa alƙawarinsa.
Kin gama? Kin kyauta. To bari na gaya miki ki sani, ko kin so ko kin ki, dole ne ki aure ni a matsayin mijinki wanda iyayenki suke so ki aura.
Ƙaryanka ne, ƙaryanka ne, baka isa ba wallahi. In kuma ka isa mu zuba mu gani, ai ke raina yawa zabi maya. Ina kan bakata daram kuma ba zan sauke abin da na furta na ce na yi alƙawari ba. Baka isa ba wallahi kuma ba zan aure ka ba.
Kin ga alhamdulillah abin ya bani mamaki, na je na sanar da iyayena sun yadda, sun ce za su tura a yi magana aure.
Kai har ma sun zo.
Ko sun zo?
Sun zo jiya, su Umma da Abba suna ta jin daɗi.
Allah sarki. Kin ga ko na ji daɗi wallahi.
Wallahi.
Ke? Me ke yana? Kin manta abin da baba ya ce? Shige ki tafi gida. Zan mace ki fa. Ana miki magana kina jin mutane.
Ba ni lafiya.
Mr. Man. Abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi kada na ƙara ganin ka a cikin gidan nan. Wannan ba magana ta bace, maganar mai gidan nan ce.
Ko me faru da Allah ba ni?
Ko dai wanda nake so da kai, ka shige ka fita, idan ba haka ba yanzu zan kwanto maka kannuka sirara kanka.
Masoyina, ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙarin fidda Aisha daga ranka.
To na ce ba na son ki dole ne? Eh, ke ki fita da harka ta, na gaya miki. Ba na son ki, ba na son ki din.
To ai mahaifinta ya ce ba zai baka ita ba, saboda kai mashayi ne, ni kuma na ji na gani ina son ka a haka.
To dan ni mashayi ne? Eh, ina ruwanki da ni? Ni ina son da haka, ni ki rabu da ni na gaya miki. Dole ne?
Aisha, kika zauna kina damuwa ba, ki daina damuwa. Duk abin da kike so ya fesa, ina nan ina yin bincike akan sai na wargaza al'amarinsa. Haba Aisha.
Na ji bayaninka, ƙwarai na gamsu da shi.
To, Faruku, wato abin da ya sa ka ga na kirawo ka, ina so ne in yi maka ɗan bayani game da wannan al'amarin da ya faru. Kaga uban yarinyar nan na tura akan maganar neman aurenka da yarsa. Amma bawan Allah nan ya nuna ƙin yardarsa da kuma ƙin amincewarsa, amma ni ban ga laifin shi ba. Saboda gaskiyar magana Faruku, ko ni ne wani aka ce mai hali irin naka a can baya izo yana neman ya a gidan nan kanwaka, ba zan bashi ba.
To amma alhamdulillah, Allah ya riga ya shirya mana kai kabari. Allah ya ƙara karewa, Allah kuma ya ƙara shirya mana ku. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Amma ina so don Allah don Annabi ka baiwa zuciyarka haƙuri. Allah ya maka albarka. Wannan babu komai, Allah ya haɗa ka da wacce tafi alheri. Eh, ba komai.
Amma gaskiya ni babu wanda zan aura in ban da Faruk.
Me yasa?
Na masa alƙawarin in ya daina shan ganye zan aure shi. Sai kuma na tura ya Ma'afu ya je ya bincika min. Sai ya bincika min iya bincikensa da ya min, ya ce min ya daina shan ganye. Kuma na shaida haka. Na lura da yanayin shi yanzu. To kuma to shi ne na ce to in ban aure shi ba ai ban mishi adalci ba.
Gaskiya ba yi mishi adalci ba.
To dama abin da duk abin da kuke tattauna ina tsaye ina gujin ina ji. To ba wani abu ne yasa nake gudun ko nake kyamar harkar ba, saboda ba daidai ba ne mutum ya ɗauki ɗansa ko ‘yarsa ya haɗa ta da ganye, ba daidai ba. Sai dai kana fatan Allah ya shirye su ne shirye sai aka yi. Kuma duk wani abin da yake faɗa ba zan yadda ba sai na ji da kunne na daga bakin Mahabu. Tashi ma je ki kirawo Mahabu ɗin, je ki kira shi zo ji. Ba ka ba yaro da ba daidai ba ne. Duk abin da ya zo da shi sai ka bani.
Aisha, ki rage kunci. Aisha, ki fawwala wa Ubangiji. Kin ji ko? Sha Allahu, tunda har mahaifinki ya riga ya yanke hukunci, ki yi haƙuri, kuma ba laifin Faisal ba ne.
Umma, wallahi, wallahi ni ba na son shi. Kuma ban taɓa sa a raina zan so shi.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Zan samu mahaifinki. Zan lallashe shi. Zan gaya mishi. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Salamu alaikum. Wurinka na zo, don Allah, don Annabi. Aƙidar da ka ɗauka a game da auren Aisha da Faisal, to ka janye. To me ranarsa? Yanzu ka duba ka ga Aisha, abincin rana sai dai ya tarar da na dare. Kuka ba dare ba rana. Falon nan ko yaushe rabon Aisha da zaman falon nan? Ai amince. Gudu nake yi kada sanadiyar wannan wani ciwo ya zo ya same ta wanda ba za mu iya masa ba.
Na lura da haka, kuma duk wasu alamu da ke nuna rashin jin daɗi ko da ke nuna damuwar zuciya bisa ga wani yanayi sun bayyana tare da ita. To amma dai duk da haka akwai abubuwa na lura ko tunani. Ita budurwa wata aba ce wadda take buƙatar kulawa. Hasali ma mace ma gaba ɗayanta tana buƙatar kulawa daga haihuwarta har mutuwarta. In an haife ta iyaye suna kula da ita, in ta girma miji zai kula da ita, in ta tsufa ma 'ya'yanta su kula da ita. To amma dai budurwa ana neman izininta, amma izinin nata ta yi shiru shine tabbas. Ana ba ta dama amma ba a zurfafawa.
Saboda wajibi ne ka nema mata inda za ta zauna, wajibi ne ka nema mata mutumin da zai riƙe ta, wajibi ne ka nema mata mutumin da zai ci da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya koyar da ita addini, ya ɗauke mata dukkanin buƙatu nata, sannan kuma ya kwantar mata da hankali. Ba irin 'yan zamani ba, 'yan wace waƙa cika tashi, 'yan gaggawa haka kawai mutum ya zo matarka ce bini bini wa kana sake ki, bini bini dan abu kaɗan sai ya sake ki. Wannan ya saba wa zamantakewa ta aure. Kuma mutumin yau da yayo sai ya dinga ɗaukan matarsa tamkar jakin da yake kiwo, ko dinga ɗaukan matarsa tamkar wani itacen da ya dasa, duk sanda ya ga dama zai sare shi. Haka kawai sai matarka ta ma abu sai ka rufe ta duka. Wannan ya saba zamantakewar aure. Saboda haka kika ji ina duk wannan kauce-kauce, amma mu bar wa Allah ikonsa. Duk da haka na sassauta daga abin da na kudurta a zuciyata, amma bai kamata in saki ba. Mu bar wa Allah ikonsa, mu ba shi zaɓi, zai zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
To, a wa Allah
Kuma roƙe shi mu ba shi zaɓi, shi fa alkhairi. Amma babu shakka na sassauta daga inda nake tunani, amma ba na yanke hukunci ba.
Allah sa mu dace.
Amin.
Allah sa mu dace. Aisha! Aisha! Kiran ki dai nake ki zo ki ɗauki abinci. Aisha! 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 Wasiƙa fa ta rubuta, ta bari cewar ta tafi kenan, ba ta son sa.
Na gani, Hajiya.
To yanzu zuwa zan yi in wa mahaifin waya cewar ga abin da ya faru. Sannan in wuce gidan, ka wuce gidan rediyo, ni in wuce police station, police station.
Hajiya, duk inda kike tunanin zan duba in neme ta na duba, gabas, yamma, kudu, arewa, ba inda ban je ba ban same ta ba. Hajiya, ke i kamata ki je wajen gidan rediyon nan ki musu bayani. In ya so ni police station ɗin nan tunda da yawa ne na je saboda jikin ki ko?
To mu je.
To mu je. Alhamdulillah. Yalla bai shine wannan. Shine.
Yalla bai lafiya?
An yi ƙararka ne a police station ɗin wannan mutum.
Ya yaudare ni, in gaya miki, ya ɓata min lokaci. Shi sa yanzu kwata-kwata ma in gaya miki ko wata harka to wani saurayi ya zo min daɗin baki ya tafi daga gare. Wallahi in gaya miki. Yau dai ga ka ga Zara. Kullum in ce Zara yau, Zara gobe, yau dai ga ka ga Zara.
Kuma mako saboda shaƙuwarku da mutuncinku da na gani ko da yaushe, har na kula ba kya tambaya ta ma Zara, Zara, Zara.
Ai dole mai mutunci mai zumunci, saboda kaka rana ɗaya aka haife mu, rana ɗaya aka yi sunan mu, tare muka yi makaranta. Ai dole ka ga mai zumunci.
To shikenan. To me zai hana a ce duk ku yi aure tare?
To kuma me zai hana kai kuma ka haɗa duka ka aure mu ko Zara?
Zo mu yi waƙar da ki bari, na ga kin sa yari yari, karki ce mini bari bari.
Zo mi waƙar da ki bari, na ga kin sa yari yari, karki ce min bari bari, karki ce min bari bari. Zo mi waƙar da ki bari, na ga kin sa yari yari, karki ce min bari bari, karki ce min bari bari.
Yar budurwa kin burge ni, kin sa mini yari yari, takamata kwalliyar ki domin kin sa da ki bari. To idan kuma zan taya yaya?
Sai mu ce maka bari bari. Zo mi waƙar da ki bari, na ga kin sa yari yari, karki ce min bari bari, karki ce min bari bari.
Raƙumi da akala in an ja baya bari bari, don haka kai mai jan to ja sam kar ka yi ɗari ɗari. Amma in mai shi ya ganka
zai ce maka bari bari. Zo mi waƙar da ki bari, na ga kin sa yari yari, karki ce min bari bari, karki ce min bari bari. Shin ba zai saka daina ko sai na ce bari bari? To ka san wawa tana nan in ka ji kalmar bari bari, don haka kai duk kalamanka. Ba mu ce maka bari bari. Zo mi waƙar da ki bari, na ga kin sa yari yari, karki ce min bari bari, karki ce min bari bari. Mi waƙar da ki bari, na ga kin sa yari yari, karki ce min bari bari, karki ce min bari bari. Zo mi waƙar da ki bari, na ga kin sa yari yari, karki ce min bari bari, karki ce min bari.